السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا المركز التيسير. Madalla da zuwanku wannan markazi na At-Taysir Center for Languages and Islamic Studies. Darasinmu na farko zai bayani ne akan albayanatu shakhsiyya, wato bayani akan gabatar da kai, kamar mutum zai gabatar da sunansa da shekarunsa da sauran abubuwa. To, kamar yadda kuke gani, bari mu fara da kalmomi. Kalma ta farko da kuke gani ita ce ismun, maimaita, ismun, ma'anarta suna. Kalma ta biyu ita ce ismi da ya'un, ismi, maimaita, ismi, ma'anarsa shine sunana. Kalma ta uku ita ce ismuka, ismuka, maimaita, ma'anarta shine sunanka. Kalma ta huɗu ita ce ismuki, ismuki, ma'anarta shine me? Sunanki. Ismuki, maimaita, ismuki. To, kalma ta biyar, kamar yadda muka alƙawaranta, ita ce ma, ma. To, bari mu ga yadda abin zai kasance, ya za mu haɗa su? Sai mu ce masmuka, maimaita, masmuka, ma'anarsa me sunanka. Tunda mun ce ismuka shine suna. Kalma ta ƙarshe ita kuma mun ce ma shine me, masmuka, me ye sunanka, me sunanka. Ismi, maimaita, ismi, sunana, tunda ai dama mun ce ismi a baya shine me? Sunana. Ismi Muhammad, sunana wa? Muhammad. In mace ce kuma sai a ce mata masmuki, me sunanki? Ita kuma ta ce ismi Halimatu, sunana me? Halimatu. To, masha Allah, da fatan mai sauraro ya ji daɗin kasancewa tare da mu. Kai kuma bari in maka tambaya, masmuka, to ba ni amsa. Kowa sai ya bani amsa. Sai ka faɗi sunanka, ka yi voice ka tura mana tare da cewa ismi Hamza, ko tare da cewa ismi Muhammad, ko ismi Abdulkadir, ko ismi Zaidu, ko ismi Yusuf. Ke ma amsa wannan tambaya. Masmuki, ba a cewa ma ismuki ko ma ismuka, kuskure ne. Masmuki, masmuka, sai ka faɗa. Sai ki ce ismi Zainabu, ismi Fatima, ismi Halimatu. To, muna jiran kowa ya turo mana da abin da muka bayar. A taƙaice dai mun karantar da masmuka ismi kaza, masmuki ismi kaza. Wannan shine abin da muka karantar a darasi na farko. Mu haɗu da ku a darasi na biyu insha Allah.